Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa da ku a nan sabon bidiyo. Insha Allah yau za mu nuna muku wasu hanyoyi wanda idan ana tallan coins, ku da kanku kafin ku siya za ku shiga ku yi bincike akan wannan coins ɗin, ku gano shin coins ɗin nan ya kamata ku saye shi ko bai kamata ku saye shi ba. Shin coins ɗin nan coins ne mai kyau, ya za a siyar muku da shi? Shin idan aka siyar ma da wannan coins ɗin za ka samu alheri ko kuma ba za ka samu alheri ba? Za mu nuna muku hanyoyi dai daban-daban wanda za ku gano shin coins ɗin za ku siya, coins ne mai kyau, kuma a nawa nawa za ku saye shi, farashi ne mai sauƙi ko kuma farashi ne mai sauƙi ba. Saboda haka ku biyo mu cikin wannan bidiyon ku sha kallo. So kar ku manta dai, idan wannan shine farkon ziyartar, kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa don ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu. A yau za mu muku bayani akan wani website mai suna CoinGecko. Shi wannan platform ɗin menene amfaninsa, shin yaya ma yake? Yana da kyau a ce ka yi downloading application ɗin nan mai suna CoinGecko. To ku biyo mu ku ga yadda yake aiki da kuma muhimmancinsa a tattare da ku. Saboda haka ku biyo mu cikin bidiyon ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yauwa, kamar yadda jiya muka gaya akan yau za mu fara lectures namu, kuma muka ɗauki topic. Abu na farko da za mu fara yi shine magana akan menene shi CoinGecko. To CoinGecko dai ba kasuwa ba ne, platform ne da yake showing in details na coin da kuma farashinsa da abubuwa da yawa akan coins haka. Misali, za mu shiga wato CoinGecko namu, za mu ce za mu duba coins wanda yanzu haka nan na san yawanci kun san shi, Sparks kenan. Za mu fara duba bincike akan shi mu kalla. CoinGecko, za ka iya shiga ka duba bincike akan coins da holders na shi. Mun shiga CoinGecko, wannan shine CoinGecko. Akwai application nasu, website nasu ne. Za mu yi searching ga nan za mu yi searching mu ce Sparks muke mu duba, bari mu duba. Sparks, za ka rubuta sunan coin ɗin. Da zaran ka rubuta haka ga ya kawo ma shi a nan, sai ka danna shi. Kamar yadda jiya na muku bayani akan shi Sparks, Sparks yana nuna ₦300 ne a cikin Trust Wallet da kuma cikin CoinGecko. Misali, zan siyar ma da shi Sparks, zan ce to ka je CoinGecko ka duba farashin shi, ka duba sai ka ga 300. To haka in ka zo na siyar ma ban cuce ka ban ma ba, amma shi Sparks da zaran za ka siya coin ma farashin shi, kar ka yi saurin gaggawan siya, ka zo ka duba bincike akan shi, ka duba farashin availability to sell that coin, farashin. Za ka kalla total supply na coin inda in ka san yadda za ka shiga coin ne ma sai ka je ka siya a hannun wani. To kamar nan ga nan kasuwannin da yanzu haka shi Sparks yake, kasuwannin da yanzu haka Sparks yake ciki. Ga nan Julswap, Pinebox da kuma Probit. To gaskiya ni ban san Pinebox ɗin ba, amma ga Julswap. To muka zo sai muka ce to ga nan Sparks, tunda akwai shi a Julswap mun gani gashi nan fa ₦300 yake nuna, naira 30 24 a cikin Julswap. To naira 100, naira 24, kuma a can ya nuna min naira, kaga ba liquidity ma coin ɗin farko kenan. To amma yanzu wani zai iya siyar ma a wancan 300 without you knowing ga nan asalin farashin da ake siyar da shi a kasuwa. In na sayar ma 300 za ka je ka ga 300, amma ka ga naira 24 ake sayarwa nan. Wannan a Probit naira 23. To kun gani naira 23 haka ake sayar da shi Sparks a halin yanzu. Nan za ka duba chart na shi, market chart na shi, yanayin tashin shi da faɗin shi. Misali, in muna so mu kalla tashi da faɗin da ya a cikin kwana 7 da suka wuce, sati ɗaya kenan, sai ka danna nan wajen da ya nuna 7 days ɗin nan, 7 day, I'm sorry, 7 day.
To gashi nan ya nuna mana, duk da cewa ba liquidity, misali muke bayarwa. To gashi nan a cikin kwana 7 ɗin nan ya kai on 24th March ya kai 320. Za ka duba, kana tafiya kana tafiya, ka duba lokacin da ya faɗi sosai, ya dawo naira ashirin da ɗari biyu da saba'in da ɗaya on 25th March. Gashi tashin da ya har zuwa yau. In aka duba tun daga farkon shi da aka sa shi a cikin nan CoinGecko, za ka duba ka kalla tashi faɗi nan maximum. To gashi nan za ka duba ka ga tun lokacin da aka sa shi, an sa pass a July 2019 akan farashin 0.0 guda huɗu sai 7 naira kenan. To lokacin ma ga ba wani tsada ba ne ma da shi hakan nan har zuwa yanzu. Za ka kalla lokacin da ya fara tashi daga January 2021 ɗin nan ya fara tashi, ya fara miƙewa. A nan wajen zai nuna muku trading na shi coin ɗin da aka yi, yawan trading na shi kuɗin da aka yi. Nan zai nuna muku total supply shi. To misali muna so mu bincika mu ga mutane nawa ne holders na wannan shi coin ɗin. Ina ne Telegram group nasu da su wani shafukansu, su wani Twitter da Facebook, duk a nan wajen za ku kalla. Misali muna so mu duba yawan mutanen da suke holding na shi wannan coin ɗin. Za mu zo nan ga wani inda aka rubuta mana Etherscan. Etherscan za mu danna. Da zarar mun buɗe zai dawo, zai buɗe mana shi haka. Shi Sparse yana da mutane 4,100. Wannan na kan Ethereum na shi kenan. Na wanda ba su gama wannan ba, za mu ce na kan Ethereum. Decimal nashi ta 8, ga nan contract address nashi. Coin daga da zarar an ga ka san sunan coin ma, kawai in ka zo CoinGecko, da zarar har yana ciki, kawai in kai searching sunan shi zai kawo ma shi. Gashi nan zaka kalla contract address nashi, ba wai sai ka je group kana tambayan contract address ba. Akwai coin ɗin da ba sa cikin CoinGecko kuma coin ne masu kyau. Kamar yanzu zan ba ku misali da Elastic BNB. Elastic BNB har yanzu ba a sa shi a cikin CoinGecko ba, but amma sun rubuta later akan za a sa shi nan da sati 2 haka. Amma yanzu haka za ka iya shiga ka siya kuma ka siyar a cikin Julswap. Wannan shine takaitaccen bayani da za mu yi a kan wato ainihin CoinGecko. Ga nan kuma in kana so ka ga community su, nan za ka zo ka Telegram da sauransu, za ka shiga. Akwai wifi na shi a kenan.